Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi da muke ɗauke da shi na garwashi, inda babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da sabon wani sharshi na garwashi wanda yake trending a cikin social media. Inda mai sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda a yau za ku ji mu ɗauke da rahoton yadda Ma'u take gudanar da rayuwarta a gidan aure, wato gidan MD, inda babu shakka MD ya yi matuƙar yin mamakin yadda Ma'u take gudanar da rayuwarta ta aure, inda babu shakka ta je ta tarar da wata kishiyar a ciki, amma abin da zai baka mamaki shine bata damu da kishiyar tata ba, inda babu shakka ita kam kishiyar ta damu da ita. To mai sauraro, sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda take kayawa tsakanin Ma'u da kuma MD da kuma kishiyarta a yanzu haka. Wannan abu ya yi matuƙar ba wa MD mamaki, inda ganin yadda Ma'u take rayuwarta a wannan gida na aure, inda yake ganin cewa babu ruwanta da kishiyarta. Wannan abu ya yi matuƙar farantawa MD rai, kuma yana ta addu'a da ya samu Ma'u a cikin matsayin matar aure, inda babu shakka Ma'u duk inda take, babu shakka duk inda Ma'u take ta dace da zaman aure. Babu shakka irin ɗabi'unta masu kyau da kuma halayenta masu kyau, inda a yanzu haka za ka ji mu ɗauke da wani sababbin halayen nata wanda ba a taɓa sani da su ba sai da ta zo gidan aure. Muna roƙonka kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, da a yau za mu kawo muku sababbin sharshin da muke ɗauke da shi na garwashi. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.